Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, kashi na 8. Kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki, haka Aryan Sultan ya tashi ya fice a gida. Zuciyarsa na masa nauyi kamar yadda kansa ya toshe, ya kasa yin tunani akan matsaya guda. Yana jin sautin kukan Nimra na ratsa dodon kunnensa, kukan da ya tabbatar tun daga zuciyarsa take yin sa. Ya bada Nimra ba tare da yin shawara da ita ba, haka bai yi shawara da mahaifiyarta ba. Wani irin uba ne wannan? Ya tambaya ƙasan zuciyarsa, yana jin kowane gashi na jikinsa na buɗewa da amsar saƙon mahaifin Nimra kamar a lokacin yake faɗa masa. Har ya isa gida yana jin kansa ya masa nauyi, nauyin da tunaninsa suka kulle. Yau bai yi mahaukacin hon ɗin da ya saba yi ba, domin baya buƙatar hayaniya. Kowane kalar ƙarar da ke zuwa gare sa, ji yake kamar ya ƙara cushe kwanyarsa ne. A hankali ya fakin ɗin motarsa ya fito ba tare da ya rufe ta ba. Ƙaramar ƙofar gidansu ya shiga ba tare da ya duba mai gadinsu da ke tambayarsa akan lafiya. Bai samu arzikin ganinsa ba, asali ma sai mukullin da ya miƙa ma Kasim yana nuna masa waje, alamun ya shigo masa da motarsa. Karɓa Kasim yana risinawa ƙasa, yau dai sarautar ta motsa, haka mai gadi ya faɗa. Yana sauke ajiyar zuciya, ko banza dai, yau kunnuwansu da ƙafafuwansu sun huta wajen rugawa don buɗe masa gate. Babban falon gidan nasu ya je ya zauna, yana jin sanyin AC a rage masa zafin da fatar jikinsa ke yi. A hankali ya jinginar da kansa a jikin kujera yana lumshe idanuwansa. Fuskar Umma da Nimra yake gani suna masa yawo a ƙwayar idanunsa. Bai taɓa tsammanin Abba Nimra zai dawo masa da buƙatarsa ba. Bai ɗauka zai iya kallon idanuwansa ya ce masa ya yi ma Nimra mata ba, miji ba. Duk halaccin da ya masa ya tashi a banza kenan. Dafashin da ya ji an yi ne ya sanya shi saurin juyowa yana kallon hannun da ke girgiza shi. Kafin kuma ya ci gaba da binsa da kallo har zuwa kan fuskar mamallakinsa. Me ya faru da kai haka, Aryan Sultan? Na fi mintuna 5 ina maka magana amma baka san da zuwa na ba. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana sake lumshe idanuwansa. Ba komai mom, ya faɗa a cikin sanyin muryarsa. Zama ta kusa da shi kafin ta ɗora kansa akan kafaɗarta. A hankali take shafa sumar kansa, tana jin bugawar numfashinsa akan kafaɗarta. Lokuta masu yawa abubuwa sukan faru da mu na daɗi da kuma na rashinsa. Wasu da sanin mu ne suke faruwa, yayin da wasu suke zuwa kwatsam ba tare da sanin mu ba. Babu wanda zai zaɓi ƙunci ya zama muradinsa, sai dai ƙaddara da kanta ta zaɓar maka da matsayi daidai da wanda mutum zai iya ɗauka. Idan a yanzu kai shiru, to kamar ka ba da ƙofar taruwar wani sabon ciwo ne a rayuwarka. Amma idan kai magana, kana nufin ka buɗe wani sashe ne da damuwarka za ta rusuna. Ka faɗa min ko da ba ni da maganin damuwarka, a matsayina na uwa zan maka addu'a akan ka samu sassauci daga Ubangiji da ya halicce mu. Yake sanya nutsuwa a cikin zuciyar bayansa, yake kuma sauran amsa addu'ar bayansa. Mom ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da shafa sumar kansa. A hankali ya fara sauke ajiyar zuciya, yana jin maganar Mom na sauke kaso mai yawa daga cikin damuwarsa. Kamar ba zai iya buɗe bakinsa ya faɗa mata matsalarsa ba, amma kuma sai yake ji idan ya faɗa mata kamar ya samu damar rage wani kaso mai yawa a cikin matsalar tasa ne, kamar yadda ya faɗa. Haka ta iya yiwuwa ta zama tsanin mallakar Nimra ta yadda zai cika burinsa. A da hukunci ɗaya zai saukar a gare ta, amma a yanzu kuma horo yake son yi mata ita da ahalinta masu butulci. Mahaifinta da ya sadaukar da lokacinsa da aikinsa wajen kula da shi yake so ya hora da dawo masa da martaninsa. Kin tuna mutumin da na kula da shi a asibiti har na ɗauki Tanimu da Kasim suka zauna a wajensa? Kai mom ta jinjina masa, ina zan manta da wannan mutumin Yarima, mutumin da ya gyara rayuwar ɗana, na ji a raina cewa ɗana ya mallaki hankalin kansa, ya kuma san darajar ɗan adam. Yau an sallame shi mom. Alhamdulillah, ka ce jiki ya yi kyau. To me ya kuma na damuwar taka? Mom, yana da wata yarinya ne. So ni kuma ina son aurenta. Shine bayan na kai shi gida na nemi aurenta a wajensa. Amma kin san me ya ce min mom? Kai mom ɗin ta jinjina tana jin kaɗan baƙon yanayi a tare da ita. Ce min yi wai na yi haƙuri ya mata miji. Duk irin wahalar da na sha da shi da nauyinsa da na ɗauka, amma bai ji kunyar ganin idona ya ce min na yi haƙuri ya mata miji ba mom. Me yasa mutane suke da butulci ne mom?
Ko fa mahaifiyarta bata sanya mata mijin ba sai yau. Murmushi mom ta ɗago kansa tana kallon fuskarsa kamar yadda shi ma yake kallon ta. Faɗa min, dama ba dan Allah ka taimake shi ba sai dan ya baka ɗiyarsa aure? Ba lada kake so ka samu a wajen Allah ba sai abin duniya? Kansa ya sunkuyar ƙasa yana jin jikinsa na rawa, domin duk rashin jinsa yana jin tsoron mom, musamman akan abin da ya shafi taimako da kuma abin da ya shafi talaka. Lokuta masu yawa idan har ta masa magana, to akan wani ma'aikacinsa ne da ya wulaƙanta ko kuma talaka. Bai sanya aka yi tunanin sai kulle ba har ya katobara a gaban mom ɗin nasa. Dan Allah, dan Allah na taimaka masa mana mom, ya faɗa yana ƙoƙarin ɗauko dauriyar da ke tare da shi. Murmushi tai wanda har sai da ya jiyo sautinsa. Hakan ya sa ya fahimci maganar tasa ba shigarsa ta yi ba. Idan har dan Allah ka taimaka masa, to ka manta da neman auren ɗiyarsa, domin wannan abin da ya maka shi yake nuna min cewar shi mutum ne jajirtacce, mara kwaɗayin abin duniya, wanda ya san muhimmancin alƙawari. Tabbas na so a ce mun haɗa iri da shi ko don nagartar da ya nuna da kuma sanin darajar kai. Aryan, sunan talakawa kake ji da ganin su ta siffar shigarsu da kuma kamanninsu ta zahiri. Akwai da yawa a cikin talakawa da suke da arzikin da kai baka da shi. Na tabbata wannan mutumin yana da arzikin da kai ka rasa shi. Fuskar sai ya kwaɓe yana waro idanuwansa waje yana kallon mom. Mom, kin ga yadda yake kuwa? Kin ga gidansa da kuma yadda yake rayuwa? Kayan gwari yake saidawa fa akan ture. Ko nauyin yaransa baya iya ɗaukewa, sai ‘yarsa ce fa ke aiki take taimaka masa. Ta yaya za ki haɗa shi da ni mom? Tuni wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa mom. Ki ma daina faɗar wannan mugun abin. Ya ƙarasa magana yana yarfar da hannunsa kamar wani mugun abu ya fallatso a jikinsa. Alamun dai abin ya bashi ciwo. Asalin mai arzikin kenan Aryan Sultan, domin da guminsa yake nema yake faɗi tashi da sa ran akan zai jiyar da iyalinsa wani ɗan jin daɗi. Zuciyarsa bata mutu da kwaɗayin zuwa wajen wani neman taimako ba, ko kuma ya je wani ya bashi. Haka kuma bai lura da wadatar da ke gare ka ba. Ya sanar da kai ya yi ma ɗiyarsa miji, mijin da ko mahaifiyarta bata san da labarinsa balle ɗiyarsa. Wannan shine asalin uban Aryan. A tsaye yake da ƙafafuwansa da kuma zamewa iyalinsa katanga da kuma rumfa. Hakan yasa bai tsaya jin wata kalmar su ba, ya zartar da hukunci a kansu. Ina ji a raina ba za ka samu wani mai arzikin da zai iya yin haka a gidansa ba tare da ya samu tawaya daga iyalinsa ba. Wannan shine babban arzikin da yake da shi wanda kai baka da shi. Misali, akan zaɓin da mahaifinka ya maka, ka dawo masa da shi, duk da ya wadata ka, ya baka komai na jin daɗin rayuwa. Amma baka duba wannan dafafin ba, ka dawo masa da duk sa ran da yake da shi. Madadin ya turje akan muradinsa, sai ya sunkuyar da kansa yana baka haƙuri a matsayin ya janye daga muradinsa duk dan kai ka samu kai farin ciki. Amma ita bata samu irin damar ka ba. Asali ma ita ke taimakawa mahaifinta wajen jinginuwa da ƙafafuwansa. Duk da wannan ya yanke magana kai tsaye a kanta, bai bata ko da ƙofa ɗaya ce da za ta turje a kansa ba. Kaga ko da wannan ya tabbata ya fi mu arziki, ya fi mu wadatar zuciya da sa rai akan yaransa. Tana gama faɗar hakan ta tashi tana ƙoƙarin barin wajen. Hannunta ya riƙo, idanuwansa sun sauya kala daga ainihin kalarsu zuwa ja. Mom ta yi amfani da wannan damar ta jefa masa fatsa mai cike da ƙayoyi a zuciyarsa. Ta mare shi da kalamanta cikin sanyin murya. Ta faɗa masa kowane kalar ɗa ne a gare su. Su ne suke biyayya gare shi ba wai shi ba. A haka kuma ba su sauya masa daga hidimar da suke masa ba. Ku yi haƙuri mom, ki faɗa ma dad na yarda zan auri matar da ya zaɓa min. A yi auren a ƙanƙanin lokaci, ba sai na je na ganta ba. Duk wanda ya kawo min a matsayin mata zan zauna da ita. Zan so ta har ƙarshen rayuwata. Ya ƙarasa magana yana tashi ya fice a falon. Yana jin iska na wulwula shi. Duhu na ƙoƙarin mamaye idanuwansa. Wani abu biyu ya fahimta a cikin rayuwarsa: kishiyar da ya samu da kuma faɗuwarsa. Kuma wannan abin duk ya faru ne a sanadin haɗuwarsa da Nimra. Ita ce ta zama ƙofar haɗuwarsa kuma ta zama ƙofar faɗuwarsa. Ta zama kishiyar yin misali a cikin rayuwarsa. Kullum rarrashi yake ji da kuma tursasawa daga mom ɗinsa. Amma shigowarta rayuwarsa ta zama dalilin wargaza komai nasa. Ko tunani a kanta da kuma neman mafita akan hanyar ramuwar da zai yi a kanta ya ishe shi abin haushi. Bai taɓa tsayawa yi tunani akan wani abu bayan karatunsa da aikinsa, amma ta ranar farko da ya haɗu da ita ta zama tsarin tunaninsa. Hakan na nufin ya sauke makaman yaƙinsa kenan, ko kuwa hakan yana nufin ya faɗi Nimra ta yi nasara a kansa? To fa, Ga Nimra Abba ya mata miji, ga Aryan Sultan ya amshi matar da Dad ya nema masa aurenta. Har yanzu tunanin Aryan Sultan akan abu ɗaya ne, hanyar fansa akan Nimra, bayan kuma kaddara ta nisanta shi da ita. Har yanzu ba ku ji me labarin ya ƙunsa ba, ba ku ji meye sunan labarin ya ƙunsa ba. Aryan Sultan ya ci buri akan wargaza rayuwar Nimra, sai dai a yanzu ba mu da tabbacin ta wata hanya kaddara za ta sake haɗa su. Idan kuna biye da ni, dole za ku samu wannan amsar, kamar yadda waɗannan shafuka suka zama sharar fage ne a cikin labarin. Faskari. A hankali Umma ta tashi tana jin zuciyarta na zafi, irin zafin da bata taɓa jin irinsa ba duk tsawon lokacin da ta ɓata tana addu'a akan sama wa yaranta miji na gari wanda za su huta su ji daɗin zaman su tare. Sai gashi addu'ar ta ta amsu, amma kuma Abban Nimra na ƙoƙarin dawo mata da wannan mafarkin nata. Lokacin da ya sanar da fatan Aryan Sultan, ta tsinci kanta a wanda duniya daban. Kanta kuma na yawo a tsakiyar gajimare, ba don komai ba sai don kyakkyawar goben da take gani tana ɗago mata hannu. Amma kwatsam ya dakatar da wannan burin nata tun kafin ta isa inda take so. Hakan ba zai taɓa faruwa ba, dole ta nuna masa cewar ita ma tana da haƙƙi akan yaranta kamar yadda yake tunanin yana da shi a kai shi ma. Ɗakin da ya shiga ta gansa zaune a bakin gadonta yana jujjuya sandar da ke hannunsa. Alamu yana cikin damuwa, damuwa mai yawa kuwa. A sani na dai, Nimra ba ta da wani mijin da ka ce mata ka mata. Kasancewar baka taɓa ɓoye min abin da ya shafe ka ba, balle kuma wanda ya shafi yaran mu ba, Abdullah. Ta faɗi sunansa tana ƙarfafa shi a bakinta. Da mamaki ya ɗago yana kallonta, domin zai iya cewa ya manta yaushe ne rabon da ta kira shi da sunansa Abdullah. Ya sake maimaita sunan akan leɓɓansa. Kai ta jinjina masa tana wurga idanuwanta sama zuwa ƙasa. Eh, ko ba haka ba ne sunan naka? Murmushi yayi domin ya gano bakin zaren. Tijarar ta ce take so ta motsa, domin shi kansa ya kwanda sanin wace ce Habiba akan zafin zuciyarta da kuma fushi. Haka ne, sunana Habiba. Daga haka bai sake yin magana ba, ya ci gaba da juya sandar da ke hannunsa. Me yasa ka ce ka mata miji bayan babu wani mijin da ka mata, Abdullah? Yaron kirki, dan arziki, wanda ya san darajar mutane, ya taimake mu, ya kawo mana da firgicin tsoron rasa ka da muke shirin yi. Amma shine ka iya runtse idanuwanka ka datse duk wata igiyar yakana da ke tare da kai wajen hana shi auren Nimra? Me yasa ka zama mutum mai saurin manta alkhairi ne? Dakatar da ita da hannunsa, duk maganar take faɗa ko kaɗan fuskarsa babu damuwa ko ɓacin rai. Tabbas ni mutum ne mai kana har gobe, Habiba. Asali ma ni mutum ne wanda baya taɓa manta alkhairi da kuma riƙe muhimmancin alƙawari. Ke sanin kanki ne, kin san waye ni tun ƙuruciyata. Bana yin abu babu dalili, Allah ya sani. Na so ƙwarai a ce yaron nan Sa'adiya yake so ko kuma Zara. Wallahi da zan bashi su babu ja. Ita kuma Nimra har ka ƙulla mata aure ne ban sani ba, ko kuwa me kake nufi? Ban ƙulla mata aure ba, amma kuma na karɓi sadakinta a gabanki. Da hannunki na baki kika ƙirga sadakin auren Nimra tun muna Kano. Ɗagowa ta da mamaki a fuskarta tana nuna kanta da hannunta. Ni ka bawa sadakin Nimra na ƙirga da hannuna, Abba Nimra? Kansa ya gyaɗa a cikin bata tabbacin maganarsa. Ƙwarai ke fa Habiba, za ki iya tuno abokina Haisam? A firgice Umma ta ɗago kanta tana kallon Abban Nimra. Wani Haisam ɗin kake magana? Haisam da na sani wanda rabona da shi tun bayan ya zo barkan Nimra? Me kuma ya kawo maganar sa yanzu? Kin tuna lokacin da ya zo da matarsa da ɗansa har yaron ya ƙi yarda su tafi yana riƙe da Nimra a hannunsa? Shiru Umma tai kamar mai hango abin da ya faru a lokacin. Na tuna. Ni ka raba ni da waɗannan mutane wanda sai dai mu ji labarinsu a duniya, sun yi kuɗi sun manta da mu da rayuwarmu. Ni yanzu maganar Nimra nake maka da kuma son jin mijin da ka mata aure har ka hana yaron kirki kamar Sultan aurenta. Ni ma ai kai ki nake kan labarin. A lokacin da Haisam za su tafi kin yarda ya bi iyayensa har suka tafi suka bar shi ya sati ɗaya. Ina ga wannan ba za ki manta ba, domin koyaushe yana maƙale da ke da Nimra har Allah ya tafiyar sa Haisam ƙasar Sudan saboda nauyinsa da gwamnati ta ɗauka na karatunsa shi da iyalinsa. A nan ya zo ɗaukar ɗansa wanda sai da aka kai ruwa rana sannan ya yarda ya bi su. Bai ma yarda ba a lokacin, sai da ya dage akan sai idan za mu aura masa Nimra ne. Kin tuna abin da kika ce a lokacin? Zama Umma ta kusa da Abban Nimra tana kallon idanuwansa. Na ce zan ba shi auren Nimra idan har ya yarda ya bi iyayensa. Me kuma ya faru bayan nan? Abban ya sake tambayar ta. Kanta dafe tana jin zuciyarta na harbawa kamar za ta yi tsalle ta faɗo wajen. Agogon hannunsa ya cire ya bani na zinari da kuma kuɗin aƙalla jaka 6 a wancan lokacin. Ya ce na ajiye kuɗin sadakin Nimra ne, idan ya dawo zai tafi da ita. Kin zo daidai wajen da nake so ki kai. Kana so ka ce min wannan shine mijin da kake tutiyar ka yi ma Khadijatu?
Bayan tun tafiyarsu har yau bam da labarin inda suke, balle mu gansu ma. Haba, wannan ai shirman yarinta ne, shi ma ina da tabbacin ya manta. Tabbas zai iya mantawa Habiba, amma kuma mu ai muna sane da alƙawarin da muka ɗauka a kanmu, kuma Allah zai tambaye mu a kansa. A Abban Nimra, kada mu yi haka da kai, domin Allah ba zai hukunta mu akan kuskure ba. Inda a ce Haisam na sane da alƙawarin nan, to tabbas da ya nemo mu don ya tunatar da mu. Tunda shi ya manta mu, ai ma sai mu tuna masa, domin har yanzu agogon ɗansa yana hannunmu kamar yadda kuɗinsa ke ijiye a tare da ni. Ta wata hanya za ka fara neman su, Abdallah? Ta hanyar da muka fara. Ya ƙarasa magana yana kwanciya da lumshe idanuwansa. Hakan ya tabbatar mata da cewar ya gama magana da ita. Turƙa shi. To masu saurare, a nan.